Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan majamu'a, ko in ce muku a wannan gida namu mai albarka, Ubangiji Allah ka tara mu a tarar salamu, a darar salamu, gidan aminci. Allah, duk wanda yake cikin tsananin rayuwa, Allah ka sawwaka masa, wanda yake cikin jin daɗi, Allah ka ƙara masa. Kai, yanzu muna so mu yi bayanai dangane da abin da ya shafi rayuwa. Wato ita rayuwa wata abu ce mai faifai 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 faiji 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 ga hinan, duk inda ka shiga kowanne tafiyar shi daban, irin shi daban, yanayin shi daban. To abin da nake so ku fahimta a nan shine, shi da Allah ya saukarwa da al'umma rai, ya sanya musu tunani, ya dawo ya sanya musu hankali, ya sanya musu haƙuri, ya sanya musu a abubuwa daban-daban daban. To waɗannan ɗabi'u na, to abin da yasa na ce muku abubuwa ne daban-daban, wato dukkanin wani al'amari na rayuwa gaskiya ma'i na da muhimmanci a cikinsa. Kamar yadda nake ta faɗa muku fa, faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki, waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayyin. Wato hayyin ɗin nan dole sai da shi fa za a rayu. Sai da aka ka sanya ma ranka dole ne rayuwa sai da ruwa. To bari in warware muku wani ɗan kaɗan daga cikin sirri na ruwa. Wato waɗannan harufan na ruwa da kake ganin su su bakwai. Wato sai ka ƙirga ka ce ɗaya biyu, ɗaya biyu, kaga sai aka ware ɗaya sai ya zama zauji. To ana so ya zama sai ya zama fardi. To wannan fardin sai mu cire shi, sai mu ce akwai bibi sau nawa? Muna da bibi sau uku, shida kenan. To a cikin shidan nan sai ka auna ka gani wannan harafi naka na ma'i a ina ya zo ma. Misali harafinka guda huɗu ne, sai aka ce sunanka Muhammadu, sai ya zama kaga farkon sunan kamar tsakiyar sunan, kaga gidan kuɗinka kaga ruwa ne. To musamman wanda birjin shi a wurin faɗa ya zama gidan kuɗin shi ruwa ne, ba za ka samai da tattali ba. Za ka samai komai Allah Allah yake, Allah ya bashi ya ba wani, ko ya ba wasu, ko ya yi wata shiriri ta dai. To saboda haka idan ana son mutum ya zama mai tattali, ko wanda zai zama idan ya samu ya zama yana ɗan yi wa kanshi, domin Allah ma da kansa ya ce kada ka bayar yadda za ka rasa, domin wata ran wanda kake ba ɗin hesa ma dariya. Ka san ɗan adam bai da tabbas, kuma duk duniya ba mai son ya ga asirin ɗan uwan shi ya tonu irin Malam Bahaushe. Malam Bahaushe bai yi ba, amma ku yi haƙuri, ni ma shine. To babban matsalar mu shine ba ma son ci gaban ƴan uwanmu, kuma wannan ba daidai ba ne. Yau kullun neman mu wane me yayi in tona masa asiri, magana kake ta ina zaka ba a gano kuskuren ka a tona ma asiri, siyasa kake ana so a tona ma asiri, magidanci ne ana so a tona ma asiri. To duka wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya ce dukkanin abin da zai sa ka ga laifin ɗan uwanka ma ka daina kallon wannan abin. Shi Allah shine yake rufe laifi, kuma Allah shine wanda yake saukar da rahama. To kar ka zama mai hasada akan abin da Allah ya ba ƴan uwanka, musamman akan wannan halin da muke ciki yanzu. Ku tsaya mu yaƙi wannan talauci da bala'i da annoba da manyan ƙasa suka jefa mu. Wannan hasadan wallahi ku rabu da ita, ku ƙyale ta, ba komai bace. Malam, mutum ya kiyaye Allah, Allah ya fi ƙarfin wasa. To saboda haka wannan ma'i sai ya kasance ya zo maka a ukunka ne, to nan nake so. To sai ka ɗauki harafin sai ka dinga jan shi adadin sunanka. A adadin sunanka ma baka sani ba, ni zan nemo maka yadda za ka yi ka ji daɗi, in nemo ma yadda, a'a duk ba na ƙi ba ne, amma abin zai yawa, abin zai yawa. Idan ka je ka duba harafinka na uku, in kai sa'a ma'i ne, to billahi allazi la ilaha illa ka ɗauki harafin shi ka dinga jan shi 1111, ka ba adadin sunan naka. Ka yi zuwa sati ɗaya ka gani yadda za ku yi da rayuwa. To idan kuma a gidan kuɗin ka ya zo, shi kuma wannan za mu zo shi mun zo kan menene turabi, shine yake warware. Ai abin daki daki ne. Nari shine farko, hawa'i yana warware mene? Yana warware nari. Iska ita take warware menene? Wuta. Sai kuma menene? Domin duk inda wuta take aka ce ta tashi babu iska, to za ta zama ga ta nan dai, ba za ta yi tasiri ba. To haka kuma duk inda ruwa yake yana kan ƙasa, ita kuma inda ruwa yake barna, ita kuma da ƙasa ake tare shi. Sai haka idan muka zo gurin ƙasa za mu gaigaya muku abu ne fa wanda ba rana ɗaya za a bar shi ba, amma in kun ci gaba da bin mu akwai abubuwa masu amfani Wanda kanka za ka yi yanzu ka ga Allah biya ma buƙata, ka dinga ganin kamar tsafi. Wai me ma tsafi ne? Abin da ya sa majoritin mutane suke ganin tsafi shine laƙani, dan ba a tsaya an sanar da su sirri ba ne ba. Lokacin mulkin Annabi Suleiman babu aljanu ne? Amma ya aka yi mutane suka yi tasiri a wannan lokacin? A wanda ya ɗauko gadon Balkisu ba aljani ba ne ba, ba ruhani ba ne ba, mutum ne yadda kake. Ya ce qabala an taquma min maqami, kuma harafi ne. Qabala an yartadda ilayka darfuka, harafi ne. To kana can kana ta neman tsafi, kai an rikita ma lissafi, kana can wai kana ta neman wai bari jansi kaza sai ma tsafi, kila kai kuɗi, yaudara kanka kake dan uwana. Ka dawo ka san sirrin Allah, ka dawo ka san yaya Allah yake, sannan ma ka mai kyakkyawar fahimta, ka gane cewa ga yanda zaka roƙai da buƙata ya biya maka. Allah ba ruwan shi. A yanzu saboda wannan ba musulmi ba ne, shikenan sai ya ɗora bindiga ya sa alshashi ya harba a ce ba za ta tashi ba. Kai ɗin banza. Wallahi in kai wasa aka yi dakatar da masu irin saitin nan, wani ya saita ma ido, wallahi malam kafin minti ɗaya bai ba wannan maganan ake ba. Sai ku dawo ku san sirri. Sirri yana cikin jikinka, kuma idan Allah ya warware maka sirrin sunanka, to wai ma menene? Kowanne harafi fa sunan Allah yake ɗauka. Ko iya nan baka gane cewa mutum ya wuce wasa ba? Harafi, duk harafin da ka sani an yi mashi ko na maguzanci ne, to harafin sunan Allah yake ɗauka. Babu wani harafi da ba sunan Allah ba ne ba. Ai da aka sanar da Annabi Adamu cewa ya kullaha, ba zaɓewa ya ce ayyuhal muslimuna ba, a'a, wa allama Adama lasma a kullaha. Kullaha din harufa ne. Bi asma'i haula in kuntum sadiqi. Sai da haka ga ra'un, ga ha ƙarami, ghainun, a'a, ha'un, ga kuma gainun. Saboda haka karatun waɗannan guda uku ne. Ra'un ɗin nan ana roƙon Allah da ita ne a lokacin da kaga cewan rashin lafiya na nema ta kama ka. In tana cikin harufanka sai ka buga ta, kaga 200 ra muna ba ta 200 ne, sai ka ce 200 sau nawa? Sai ka ce 200 sau 8, zai baka nawa kenan? 200 sau 8 to 1600. Sai ka yi ta haka, amma a tsaye ake yi, a tsaye ake yi. To Allah zai kautar ma da wannan musifa. Saboda haka wannan ko za mu bari sai mun zo karatu na warwara, domin kowanne muna yin yadda muke warware shi dalla dalla. Yanzu ba da dadewa ba insha Allah karatun warwaran zai biyo baya. Sai kun ji mu a karatu na gaba insha Allah.